Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko muka zagaye waɗannan asibitoci guda biyu. Kamar yadda ka ce, yau na kai ziyarar bazata asibitin Nasarawa, wanda shine kamar ake cewa Nasarawa Teaching Hospital na koyon wato aikin likitoci na jihar Kano. A asibitin Nasarawa na zagaya, na ga marasa lafiya, musamman wanda aka kawo daga ƙaramar hukumar Kura, wanda suka samu hatsari, wanda ana sallar Juma'a bakin titi trailer ta zo ta tattaka mutane, wasu suka rasu, wasu kuma suka jigata, wanda aka kai su wannan asibiti. Kuma alhamdulillah, mun ga da yawansu sun sami lafiya waɗanda aka kai asibitin, kuma an sallame su. A waɗanda suka rage mun duba su, mun ƙarfafa musu, mun musu addu'a, kuma mun yi abin da ya kamata mu yi a matsayinmu na gwamnati. Haka na shiga ɗakuna ɗaya, biyu, uku masu yawan gaske, inda muka duba waɗanda suke a kwance, musamman a ɓangaren ba da agaji na gaggawa na wannan asibiti. Nan ma mun gani, kuma gaskiya babu shakka na ji daɗin yadda na ga ma'aikatan kiwon lafiya na wannan ɓangare suna aiki ba dare ba rana. Dama na taɓa zuwa da daddare wajen ƙarfe 3, kuma ban ga canji da abin da na gani a wancan lokaci ba. Ma'ana, na ga likitoci da nurses da sauran dukkan masu hidima suna ta aiki a wannan guri. So wannan ma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Sannan dama mun ba da aiki na gyare-gyare a wannan asibiti. Shi ma na tsaya na ga shin me 'yan kwangila suke yi a wannan yanayin, a ina suka tsaya, kuma shawarwarin da za mu bayar na su gaggauta su kammala aiki da sauransu, shi ma mun yi. Wannan shi ne a asibitin Nasarawa. Wannan guri da muke kuna gani shi ne babban asibiti na wato kansa, wanda waccan gwamnati ta fara. To kuma tun da muka shigo wannan asibiti ya kasa farawa saboda an tafi an bar shi ba kammalawa, kuma su kansu kayan aikin da aka sa an dai zo an ɗora su. Saboda damuwa da muke, musamman yadda ciwon kansa, wato cutar daji, ta yi yawa, gwamnati ta damu ƙwarai da gaske. Kuma ita cutar daji cuta ce wacce take da wahalar sha'ani, ake kashe kuɗi masu yawa, miliyoyin kuɗaɗe. Dole ne gwamnati mai son al'umma ta ga cewa ta tsaya ta fito da wani yanayi ko ta ware wani asibiti ko wasu kayayyaki wanda za a samu sauƙin ba ma su majinyata da wannan cuta kulawar da ya kamata. Wannan shi ne dalilin da ya sa na kirawo kwamishina da sauran likitoci gaba ɗaya, muka zo muka duba. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda kuke ganin su waɗannan farar fatan su ne consultants a gurin. Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske yadda na ga suna ta ƙoƙari na yadda za a yi a kammala wannan aiki domin al'umma su amfana. Yanzu alƙawarin da suka yi mana shi ne nan da wata 2, in Allah ya yarda, za su kammala komi. Duka injinan nan da suke wannan babban asibiti za a sa su a kan aiki. Kowane inji zai zamanto yana aiki, sannan mu fara gayyato masu wannan cuta domin su zo a ba su kulawa. Wannan zai taimake mu matuƙa, musamman wajen wato rage Tura mutane ƙasashen waje domin samun lafiya. A banda wannan, yanzu zan shiga ɓangare na wannan babban asibiti na Muhammadu Buhari, wanda shi ma ina son gane wa idona, ga shi can a bayanku, domin mu ga shi ma ana magana an saka abubuwa. To machines ɗin duka ba sa aiki, kuma dubban mutane ba sa amfani da shi. Wannan ma tun da muka shigo, saboda wato ƙoƙarinmu na inganta kiwon lafiya, muka yi ƙoƙari muke ta ayyuka ba dare ba rana, kuma mun canja wato yanayin waɗanda ko mutanen da suke lura a baya da waɗannan, saboda mun ga ba da gaske suke ba. Yanzu mun sa kwamiti mai ƙarfi wanda tuni sun ɗauki wannan abu, wanda in Allah ya yarda za a gyara a sa al'umma su dinga amfana. Haka kuma su kansu waɗanda aka ba wa alhaki na baya suka je suka kai gwamnati ƙara, suna neman miliyoyin ɗarurrukan kuɗi kafin abu, duk mun zauna da su mun daidaita, kuma mun ba su abin da za mu iya ba su. Sun yarda cewa za su bar mana asibitinmu. Da zarar sun bar mana, nan da wata ɗaya in Allah ya yarda za mu shiga mu gama kammala shi domin al'umma musulmi su amfana. Wannan shine.